Ɗin. Idan muka yi passing contract ɗin, muka yi passing method ɗin, shine zai yi mana retrieving wannan abun da muka yi saving a wannan smart contract ɗin using near.call. So let us just modify the function kamar haka: near.view, then sai mu cire shi wannan object ɗin like this. Sai mu gwada mu gani. Let's say wannan method ɗin da za mu yi calling daban ne. Wancan set greeting method ne da aka yi creating a wannan smart contract ɗin da zai yi saving. Shi kuma wannan get greeting ne, shi kuma method ne da aka yi rubuta da zai retrieving abin da muka yi saving kenan. So instead of set greeting here, za mu rubuta get greeting ne. Method ɗin guda biyu ne da suke contract ɗin. So wannan shine dan za mu yi retrieving abin da muka yi saving using that set greeting. So kun ga mun yi saving NHC BOS workshop, and then mun yi amfani da near.view, ya yi mana retrieving wannan abu da muka yi saving using near.call kenan. Wannan shine the second thing da za mu gani. So wannan method ɗin yana da amfani sosai idan za ka yi interacting da duk wani abu da yake wannan kan Near blockchain, ko kuma kana so kai building wani, kai retrieving NFT daga Mintbase. Za ka yi wani abu da NFT saka, to kana so kai calling API na Mintbase kai retrieving NFT ɗin, akwai contract da za ka yi amfani da shi kai retrieving NFTs. So za ka yi amfani da wannan near.view ne, dan sai ka yi passing contract ɗin, sai kuma methods da za ka yi passing, sai kuma abubuwan limits na NFTs da kake so ka yi retrieving, da sauran metadata da kake so ka yi retrieving a game da wannan NFT ɗin. Duka using wannan near.view za ka yi amfani da shi ka yi passing abubuwan da kake so. Idan kai going through Mintbase, akwai yanda za ka yi ka yi amfani da API nasu kai building wani ko NFT marketplace da sauran abubuwa da ya related to NFTs. Ga URL ɗin nan, mintbase.xyz, zai kai ka homepage na Mintbase. Sannan daga nan za ga wannan shine homepage na Mintbase for waɗanda suke sha'awan building smart contract da sauran abubuwa related to that. Akwai documentation, idan ka zo sai ka duba developer section. So ga docs ɗin nan. So wannan shine documentation na Mintbase. Simple abubuwa ne, idan ka bi shi za ka iya retrieving duk wani NFT da kake so daga Near. So the next thing shine yanda za ka yi amfani da Near call and view together. Wannan simple shi ma example ne ta yanda za ka iya amfani da near.call and near.view ka yi wani abu Ba kamar yadda muka yi example a baya ba. In kana so ka ɗan canza wasu abubuwan, so we will go through this example and see how we can make this work. So da farko za mu yi creating state variable ne. Da fatan dai kuna ji na?
Eh, ana jin ka.
Eh, muna ji.
Eh, muna ji, ba matsala, muna ji.
Okay. So Okay, so thank you.
Alhamdulillah, muna saurare.
A wannan wani simple example ne da za mu yi amfani da shi. Akwai idan za ka yi creating state, akwai a new method da shi BOS ya zo da shi using state. Waɗanda suke React JS sun san me state ɗin yake nufi, waɗanda kuma ba sa React JS, or state zai baka dama ne ka ije wasu data related to shi wannan component da kake building, ta yanda za ka iya amfani da su wurin displaying abubuwan da kake so dai, ko ma me dai kake so ka yi creating, ka yi storing akan wannan component ɗin. So za ka iya. Then idan kai creating, idan ka rubuta state.init, then za ka yi passing object ne, let's say value, then za mu yi assigning mai like default value. To wannan default value ɗin a string shine zai yi saving a wannan variable state ɗin. Za mu iya displaying, let's see, sai mu ce
Assalamu alaikum. Aminu, kaman ba ma jin ka. So
string, number da sauran duk variable da ake iya creating. So abin da nake so na nuna yanzu, yanda za ka yi amfani da near call and view ne kai updating wannan state variable ɗin. So a farko bari mu ci gaba da kamar example, za mu yi creating arrow function, then wurin return sai mu rubuta near
Muna missing naka, Aminu, ina ga network naka bai da kyau. So ina gani kuma kamar muna da minti 5 kawai da ya rage, or minti 10 dai, ƙasa da minti 10 wanda ya rage.
So I don't know if you can actually run out a cikin minti 10 nan ko kuma we can actually rejoin the meeting bayan ya ƙare insha Allah. So ina gani that will be much better. Hello, Zubair, were you able to rejoin the meeting? Okay, Mustafa Ibrahim, I think we'll make it available from Zubair, and then I think we are going to share it. So I think what we will do, shine, so I'm going to end the meeting now, and then so we get Zubair after this particular one, then we join again. So I think there is a limitation on Google Meet. So indeed, so we actually wanted ya zamanto cewa a kind of 1 hour or 1 hour 30 minute intensive training on how to build a dApp on shi NEAR. So I think za mu ce shi Zubair ya yi matashiya sosai wadda I think developers among us understand where is actually heading to, and then non-developers as well will understand where Zubair is heading. So Zubair, kafin ka tafi nake cewa we are going to end this particular meeting and then create another one, because abin da ke faruwa shine the meeting will end in less than 10 minutes, this particular one. So there is a limitation on Google Meet now gaskiya. The net limitation is bad, bad. Yes, Zubair, continue please.
Oga, har yanzu dai ba ma jin ka sosai fa, ba mu sani ba ko network ne.
Zubair, ka soma ne kana magana?
Yauwa, yanzu ana ji na?
Yes, great, ana jin.